Yace wa halu zati talqatin raj'iyya fi iddatin ka halati zawjiyya min wajibin alayhi kal infaqi ila fil istimta'i bil itlaqi. Wa hali zati talqatin raj'iyya, halin matan da aka sake saki raja'i wanda za a iya komi, fi iddatin a wajen idda, ka halati zawjiyya, kaman halin matar da kake aure da ita ne. Ta wani ɓangare? Min wajibin alaihi, daga abin da ya wajaba a kansa, kal infaqi, kaman ciyar da ita da tufatar da ita da ba ta wurin zama. Illa filistimta'i, sai dai a wajen jin daɗi da matar nan suka bambanta. Matarka da baka sake ba za ka ji daɗi da ita, za ka iya saduwa da ita, ka taɓa jikinta. Amma wacce ka sake kuma, to ba za ka ji daɗi da ita ba. Wannan an haramta sai dai da niyyan kome. Shi yasa ya ce bil itlaqi, da itlaqi jin daɗin. Ba za ka sadu da ita ba, ba za ka sumbance ta ba, ba za ka taɓa jikinta ba, ba za ka mata kallo na jin daɗi ba, don zai iya yiwuwa kuma ka je ka taɓa jikinta, zai iya kai kai zuwa ga taɓa ainihin wato jikinta. To kaga kenan nan ne suka bambanta da matarka. Amma matarka ta gida ita tana da wannan. To wannan yana nuna idan ka saki mace saki raja'i, dole ka bata abinci, ka bata abun sha, sannan kuma ka mata tufafi kamar yadda kake wa iyalanka, sannan ka bata wurin zama kamar yadda ka ba iyalanka wurin zama. Haka nan kuma za ka iya sakinta kamar yadda kake sakin iyalanka wanda baka sake ba. Matarka da baka sake ba, ba kana daman ka sake ta ba kuma sakin yayi. To wacce ka sake ta saki ɗaya ko biyu wanda na kome, to za ka iya cewa na sake kuma shikenan ka cika ta na ukun kenan. In ɗaya ka mata yanzu ka ƙara ya zama biyu, don kamar matanka take. Bambancin kawai ba ka sadu da ita ba sai da niyan dawo da ita. Saboda haka, haka nan wajen tabbatan gado, inda za ka mutu za ta maka takaba ta gaje ka kamar yadda matan da baka sake ba za su maka takaba kuma su gaje ka daidai wa daida. Babu bambanci. Babu bambanci. Haka nan kuma idan ka sake ta saki raja'i na ɗaya ko na biyu sai ka mutu, to za ta bar iddan saki ta dawo iddan mutuwa. Za ta kama takaba kamar yadda sauran iyalinka za su kama a ran da za ka mutu ɗin kawai. Shikenan yanzu an bar wancan lissafi na iddan saki. Ko da ta yi jini ɗaya ta yi na biyu, shikenan sai a ce yanzu ta kama lissafin wata 4 da kwana 10 kamar yadda sauran iyalinka za su yi wannan. A zo kuma ana ta mata ta'aziyya cewa mijinta ya rasu, tare da kuma da ya sake ta. Ta lulluɓa, ta shiga abin nan, lullubi ake cewa abin ko? Saboda haka sai ta yi suddare, ta yi takaba kamar yadda sauran ake yi. Da duk abin da aka hana na ado ba za ta yi ba, da fita daga gidanta sai dai a halin lalura, sai a halin lalura. Wannan shi ake ce masa tadakhulul idad. Wani iddan ya shiga wani idda, shine a saki mace sakin da za a iya kome ɗaya ko biyu mijinta ya rasu, to yanzu takaba ya shiga cikin wancan iddan, za ta ɗora. Ko kuma tana cikin idda sai a sake ta, ta yi jini biyu, mijinta sai ya ce to na sake ki, to yanzu wancan iddan ya rushe, za ta sake sabon idda kuma sai ta sake wani jini uku. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya hana, ya ce kar ku dawo da su don ku cutar da su. Misali a ce ba ka son ka dawo da ita, sai ta kusan gama idda sai ka ce ka sake ta, wai don kar ta yi aure da wuri. Sai can ma na biyun ma ta kusan gama sai ka ce ka sake ta don kar ta yi aure da wuri. Kaga wannan cutarwa ne, zalunci ne. An hana irin wannan, amma kuma an yi sakin, sakin kuma yayi. Sakin yayi. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Talaq ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kar ku fidda su daga gidajenku, daga gidajensu. Su matan an danganta musu gidajen saboda gidaje dama na mata ne ko? Aka ce kar ku fidda su daga gidajensu tare da cewa gidanka ne. Saboda haka gida in babu mace kaga kamar ba gida ba ne ko? Kamar yadda Bahaushe ya ce in ba ku ba gida ko? In kun yawa kuma ku ƙarisa musu. Kala tukhrijuhunna min buyutihinna. Kada ku fidda su daga gidajensu. Kaga kamar mallakan su ne kenan. Kuma su ma sai aka samu doka wala yakhrujna, kar su fita. Aka ce a hali ɗaya za ku fidda su in sun yi wani alfasha bayyananne. Ka kama matarka ta yi zina za ka iya koranta, ko kuma tana zagin iyayenka, ko tana zagin ka, ko tana faɗa da kishiyarta da makami, tana son ta kashe kishiyarta. To irin wannan abu masu zafi, in ka sake ta sai ka ce tafi gidanku kawai, don in ka dawo baka san wani hali za ka samu gidanka ba. To wannan sai a kore ta saboda wannan rikici ɗin. Ubangiji ta'ala ya hana wannan, ya hana a fidda su. To a can gaban ne ya ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Wataƙila ka ji tausayin ta ka mai da ita, ko ka ji kana son ta ka mai da ita.
Shi yasa aka ce kar ka fidda ita. To kaga wannan ya nuna wanda aka sake ta saki uku, ai ita ba maganan a zaunar da ita kenan, ba magana. To sannan wajen ciyarwa kuma Ubangiji ta ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Shi ma duk a suratul talaqi, matar da ka sake saki na ɗaya ko na biyu, to ka ciyar da ita, ciyarwan kuma gurgudun halinka. In kai mawadaci ne, ka ciyar da ita gurgudun wadatanka. Idan kai talaka ne, ka ciyar da ita gurgudun halinka. Allah bai zai dora maka abun da bai baka ba. Kuma in ma kana cikin kunci, to Allah zai kawo maka sauƙi idan ka ciyar da iyalinka din tsakaninka da Allah. Ko da wacce ka sake ne ka ciyar da ita, ita ma ka bar iyalinka ne, in dai saki na ɗaya ne ko na wato ainihin ko na biyu. Saboda haka sai ya zama wato ainihin ciyarwa yana nan wato wajibi a kanka gwargwadon halinka. Sai ce wa haythu la iddata lil mutallaqa falaysa min sukuna wala min nafaqa. Wa haythu la iddata, in dai babu idda lil mutallaqa ga wanda aka sake, falaysa min sukuna, to kar ka bata wurin zama, wala min nafaqa, ba sai ka bata abinci da tufafi ba. Mace ne ka sake ta kuma ba iddan da za ta maka, shikenan duk wannan bai wajaba akan ka ba. Kamar wacce kenan? Kamar matan da ka sake ta kafin ka tare da ita, an ɗaura aure, an yi komai, sai ka ce ka sake ta, kaga bata da idda, kamar yadda ya zo a suratul Ahzab: ya allazina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. In ka aure mace ka sake ta kan ka tare da ita, ba wani idda da kake da shi a kanta. To tunda babu idda kuma babu maganan bata abinci ko bata wani wurin zama ko tufafi, sai ta je kawai gidansu a mata duk abin da ya kamata, ko in tana da hali ta yi wannan abu.